Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala kulli man sara ala minwalihi waqtafa atharahu ila yawm al-qarari wal khuludi wath thabat wad-din. ‘Yan uwa musulmi masu girma, salamun min Allah alaikum wa rahmatun minhu wa barakatuhu. Wannan waƙafat ne, tunatarwa ko jan hankali mai suna alwaƙafatu ramadaniya, in ka so ka ce ramadaniyat, ma'ana matsaloli da ke da alaƙa da watan Ramadan mai kamawa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Jan hankali dangane da zuwan wannan baƙo mai tarin albarka, mai daraja, mai falala, mai dangogi na matsayi wanda babu iyaka. Abu na farko, waƙafa ta farko dai shine ala atabati babi Ramadan. Ga muna akan dokin ƙofar Ramadan, ala atabati babihi. Wane ne ke tsaye a dokin ƙofarka? Wani baƙo ne. Shi kuma mai mutunci yakan yi murna da zuwan baƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Hadisi wanda yake mai tsayi, ya girmama baƙonsa in dai da imani da Allah da ranar lahira. To wannan baƙo a wata ma'ana ne ta musamman. Baƙo ne wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, ya martaba shi, ya kimanta shi. Za mu ji ci gaba da yardan Allah a gaba ta gaba. Allah ya samu dace, ku kasance tare da mu.